Ina irin, ka gane? Irin Excellency, ina irin zan koma gidan Adamun nan, ka gane? Kutumar uba.
Eh.
To, kamar yadda kuka sani, yau aka yi bikin buɗe Dangote Refinery.
Tsohuwar matar Adam A. Zango ta ɗura ashar a TikTok. Muhimman abubuwa game da matatar mai na Dangote. Tsohuwar matar Adam A. Zango, wato fitaccen ɗan wasan Hausan nan wanda aka fi sani da Adamu Abdullahi Zango kenan. To tsohuwar matarsa ta yi wani kitimurmura a shafinta na TikTok, inda ta yi wani live video ta kututtuma ashar wa wani ƙato da ya nemi ya ci zarafinta. Tabbas wannan mata, wato matar Adam A. Zango a da, ta kutuntuma ashar ɗin ne saboda wani da ya nemi ya rena mata wayo, sannan kuma ya zagi ɗanta da ta haifa da Adam A. Zango, wato babban ɗan Adam A. Zango kenan. Lalle wannan mata ta kasance ta aikata wani abun da kowa yake ta mamaki, domin kowa yana ganin ta mazauninta na mace kuma uwa, sannan kuma wanda ta mallaki hankalin kanta. Meye dalilin da zai saka za ta biya wa yara ƙanana tana ɗuɗɗura ashar kamar wata 'yar bariki, wanda kuma hakan bai dace ba? To dai ga dai bidiyon nan inda abun ya faru da yadda abun ya faru da yadda aka yi duka za ku gane wa idonku yanzu. Sai ku kalla, kafin nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina irin, ka gane? Irin Excellency, ina irin zan koma gidan Adamun nan, ka gane? Kutumar uba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba kyau.
Excellency. Watan kayan da zan sa ba a Dubai zan yi ordering ɗinta ba. A America
Da Allah ya suke da record kuma matso mana.
A min ɗinki. A America zan je a min ɗinki, nake baka labari. Kana ji? In na je aka mun wata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na yi wata ɗaya ina gyaran jiki, Alhaji.
Ba kyau.
Sai na yi wata ɗaya ina gyaran Kaya na kuwa sai ta bar daga America kaya ta za ta zo.
Wallahu galiba ala amrihi. Dole.
Takalmi na kuwa, Allah, inna lillahi.
Duk keki sai kin ida matso shi kenan kin fiddo shi.
Assalamu alaikum. Hi people, ya mutane na, ya kowa da kowa. Jiya na yi live, ina cikin live somebody said something akan yaro na, aka taɓo ni, raina ya ɓaci har ya kai ga na yi ashar and raina ya ɓaci da ina ta faɗa. Sai aka samu wata daƙiƙiya, ko in ce daƙiƙi, I don't even know. Tunda yanzu maza suna amfani da hotunan mata akan page ɗinsu su dinga pretending as mata ko ma. Sai aka yi screen recording, I don't know, in order to get likers ne ko viewers ne ko commenters ne, I don't fucking care. Ta yi screen recording, ta yi posting, masu zagina suna zagina, masu faɗin maganganu suna faɗi, masu waye suna faɗi. Zan ƙara faɗi, ko yau ko gobe ko anjima, wani ko wata na yi posting bata zage ni directly ba, ta ɗauko sunan ɗana Haidar, ko wace ce ke ko waye kai, wallahi zan tanka. Period.
Dinnan da za a yi, kai, za a daɗe ba irin ɗin nan ba, ko na gidan press haka. Kuma mu gayyace kowa da kowa.
Ta yan screen recording a matso, A matso, akwai yan screen recording, a matso, akwai dinner, a matso, a matso.
A ce irin a ce wai
Dole.
Inna I reserve my comment. Na yi reserving comment
Kai kai kai.
ina. Ina kuke?
Kuna bara'owa.
Muna dai.
Yan gulma a zo screen recording.
Let's recording da Allah ku recording wannan. I hope you recorded that.
Data ce mai zafi, ku matso, ku matso.
I recording, I recording, a ce ka san me za tsohuwar matar Adam A Zango ta ce idan za ta koma gidan Zango
Koma a'a. Da Allah 'yan sikirin recording a rubuta komawar matar A Zango.
Bara ka ji abin da za su Za a ce Tsohuwar mata Adam A. Zango ta ce idan za ta koma gidan Adamu za a yi za ta
Kin ji wani na cewa wani ta ce idan wani ta ce wa idan baki san ba a san me rani ba, duk wanda bata san me rani ba ta je haushi.
Duniya ina son ki zan baki.
Wata ta ce duk wanda bata san me rani ba ta ji haushi.
Kun dai ji irin abubuwan da ta dinga yi da ta'asar da ta dinga yi a TikTok, domin kuwa jama'a da dama sun yi ta ƙorafi akan wannan abun da ta aikata. Especially wato musamman ma inda take live video take ɗura ashar, ai in ta koma ɗakin Adam A. Zango za a yi burau ba da sauransu, wanda kuma hakan kwata-kwata bai dace ga mace irin ta ba. Lalle masoyanta sun ja mata kunne, wanda har ya kai ga daga baya ta zo ta yi bidiyon neman yafiya akan abin da ta aikata, wanda kuma hakan baya rasa nasaba da kiran da masoyanta suka yi ta mata kenan. Lalle ta tabbata cewa masoya suna taka rawar gani akan jarumi ko kuma jaruma, domin dama duk kowane jarumi yana abu ne saboda masoyansa. To amma da zarar ya aikata wani abun ba daidai ba, masoyansa za su kulle ido su gaya masa gaskiya, domin ko a ganinsu faɗan gaskiya ba laifi ba ne. Wanda kuma duk wani jarumin da yake bin maganar gaskiya to lalle zai ci gaba da kasancewa jarumi ba tare da wata matsala ba. Wanda wannan dalilin ne ya saka tsohuwar matar Adam A. Zango ita ma ta nuna nadama da sauransu, amma kuma ta yi gargaɗi ga waɗanda suke zagin ɗanta, wato da akan duk wanda fa ya sake taɓa mata ɗanta to sai inda ƙarfin ta ya ƙare. Muna fata dai Allah ya tabbatar musu da alkhairi kuma ya sa ta koma ɗakin mijin nata da take fata. Muhimman abubuwa guda shida game da matatar man Dangote. A ranar Litinin ɗin nan shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ke ƙaddamar da matatar mai ta Dangote, wadda take da ƙarfin tace mai ganga 650,000 a rana. Shugaban matatar Sanjay Gupta ya ce matatar ita ce irinta mafi girma a duniya. Wasu masana na cewa matatar za ta samar da ayyukan yi ga mutane da dama a Najeriya, kuma za ta samar da abubuwa kamar man fetur PMS da man diesel AGO da man jirgin sama da kalanzir da ma wasu abubuwan da dama. Bayani akan matatar. An gina matatar ne a yankin Ibeju-Lekki na jihar Lagos a filin da ya kai faɗin eka 2,635. Bayanai daga rukunin kamfanonin Dangote sun ce matatar ita ce irinta mafi girma a duniya, inda za ta rinka tace ganga 650,000 ta ɗanyen mai. Idan ta fara aiki 100%, za ta iya tace duk man fetur da ake buƙata a Najeriya, har ma a samu rara da za a fitar zuwa wasu ƙasashe a kullum. An tsara ta yadda za ta iya sarrafa nau'uka daban-daban na ɗanyen mai daga ƙasashen Afirka da na ƙasashen Gabas ta Tsakiya da yankin Amurka. Matatar tana da manyan tankuna 177 waɗanda za su iya ɗaukar mai da yawansa ya kai lita biliyan 4.742. Wani bayani da rukunin kamfanonin Dangote ya fitar ya ce an yi amfani da na'urorin yashe ƙasa mafiya girma a duniya, inda aka yashe ƙasa mai yawan gaske a wurin, aka kuma kashe kuɗi kimanin Euro miliyan 300 a aikin.
To, kamar yadda kuka sani, yau aka yi bikin buɗe Dangote Refinery. Surutai suna ta faman yawo a gari tun bayan da gwamnan Lagos ya kira Dangote da ɗan Lagos, bai kira shi da ɗan Kano ba.
A Lagosian, a Nigerian of no mean feat, Alhaji Aliko Dangote.
Na biyu, duk wani ƙasataccen mutum a Najeriya ya halarci wannan taro, amma ba a ga ƙiyar Baba Ganduje a wajen ba. Wasu mutanen suna tambaya anya kwa lafiya, wasu kuma suna faɗa wata magana da ba za ku ji a bakina ba. Kuma dai menene, Allah ya sa lafiya.
Injiniya Rabiu Samu kusa da shi da Abba Gida Gida sun halarci wannan taro. Peter Obi ma ya halatta, Kashim Shettima ga Baba Buhari ma kowa ya je. Gwamnan CBN wato Gwamna Emefiele shi ma ya halatta. A ƙarshe dai muna roƙo da cewa Allah ya sa wannan refinery cewa 'yan Najeriya da kuma mutanen Najeriya amfani da kuma Afirka ma baki ɗaya. Allah samu dace.
Sabuwar katafariyar matatar man fetur ta Dangote. Shin matatar man fetur ta Dangote za ta magance matsaloli da ɓangaren mai ke fuskanta a Najeriya? 650,000. Matatar man fetur ta Dangote za ta iya tace gangar mai 650,000 a kowace rana. A yanzu dai dukkanin matatun man fetur guda huɗu na Najeriya za su iya samar da gangan mai 450,000 ne a rana. Wannan na nufin matatar mai ta Dangote ita ce ta shida mafi girma a duniya, kuma ita ce matatar mai ta ɗaya a duniya mai amfani da rumbun tatar man fetur guda ɗaya. Kamfanin Dangote ya ce matatar za ta iya ɗauke dukkanin buƙatun mai na Najeriya, tun daga man gasoline har zuwa jiragen sama, kuma duk da haka za su samu rarar man fetur da za a sayarwa ƙasashen waje. Najeriya ita ce ƙasa ta biyu mai fitar da mai da gas mafi yawa a Afirka, bayan da Angola ta wuce ta a shekarar 2022. Kuɗaɗen da aka kashe kan tallafin man fetur a 2022 a ƙoƙarin rage tsadar man fetur ga al'umma shi ne dala biliyan 12. Duk da cewar Najeriya na samar da mai sosai, ƙasar ba ta iya tace man fetur yadda ya kamata, wato sai ta sayi mai daga ƙasashen waje domin amfanin yau da kullum. Wanda ake ganin hakan ba ƙaramin taimakawa zai yi ba gurin ganin an ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasar da ma sauran abubuwa baki ɗaya. To lallai wannan abu dai abu ne da ya kamata a jajanta wa Dangote, wato a masa murna, domin ko abu ne wanda ya kamata kowane ɗan ƙasa ya alfahari da shi, domin hakan shine zai ƙara ba mu ci gaba da sauran abubuwa baki ɗaya. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.